Sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon ƙasar gwamnan ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, kamar yadda ya sako bidiyo a jiya Asabar 20 ga watan 6 shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji irin yadda Bello Turji ya bayyana akan cewa sun je ne sun ƙwato shanunsu da aka ƙwace, da kuma irin yadda suka gudanar da ta'addanci, da kuma irin makamai da suka karɓo daga hannun jami'ai. Wanda tabbas masu sauraro, kallon wannan cikakken bidiyon zai ƙara baku mamaki irin yadda wai a ce wai su Turji ne suke iya kwatan manya-manyan makamai daga hannun jami'an tsaro. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wasu bayanan sirri suka sake fitowa akan cewa manya-manyan yaran kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla suna nan suna koyan atisayen amfani da muggan makamai da aka shigo musu da shi, wanda daga cikinsu har da makamai, har da na'urar da ake iya kalla da daddare, wato Google Vision, wanda da daddare idan ka saka wannan hular za ka dinga kallo ne tamkar da rana, da kuma irin yadda ake koyar da su wasu muggan makamai a iyakan Zamfara da Sokoto. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka taka bom da 'yan bindiga suka dasa musu a yankin jihar Sokoto, inda da dama daga cikinsu suka mutu. Da cikin 'yan kwanakin nan tabbas jami'an tsaron sojojin Najeriya ba ƙaramin nasarori suke samu akan 'yan bindigan ba, inda su kuma 'yan bindigan su ƙara sauya salon nasu ta'addancin. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma kallon cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Allah godiya ya kama wannan rana ta Asabar shekara ta 2026 ga cikin watan 6, watan Jun yana da kwana 20 a yau Asabar, insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, a wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum. Insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu nasara wasu mutane da ke kora muna dabbobi, suna kashe muna ‘yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, a wasu ƙananan hukumomi da na shafi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Burundi. Allah ya ba mu nasara cikin waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi. Allah ya ba mu nasara, mun yi nasarar kashe su, mun samu nasarar ƙwato dabbobinmu a hannuwansu.
Kuma sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan takaitaccen bidiyon da kasuwar goma dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya sako, wanda bidiyon kwata-kwata bai wuce na 'yan mintuna ba. Kun dai ji irin kalaman da yake fartawa akan cewa sun je sun ƙwato shanunsu da kuma wasu makamai. Sannan kuma kun ga irin tarin makaman da ƙasar goma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya haska a cikin faifan bidiyo. Irin abin da ke ci gaba da ƙara baiwa al'umma mamaki akan cewa fa shi fa Bello Turjin nan an riga da an san inda yake, sannan kuma an san mahaifarsa, an san a wata jiha yake, a wani ƙaramar hukuma yake, hatta inda yake da an riga da an sani. To me yasa ba za ka yi masa mummunan shiri ba domin ganin an kawo ƙarshen sa lokaci guda? Sannan kuma haka zalika irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da wallafa bidiyoyinsu a kafafen sada zumunta, abin na ci gaba da ƙara ba al'umma mamaki. Wai a ce wai a yanzu wai a arewacin Najeriya 'yan bindiga har sun san cewa ko da kuwa sun yi bidiyo sun saki, sun san cewa ba abin da za a iya musu, ba za a iya saka air surveillance a gano location ɗinsu a tura turan domin a babbake su ko kuma a ɗauki wasu matakan da suka dace ba. Sannan kuma haka zalika dai a lamarin da ke addaban arewacin Najeriya, ana zargin fararen hula su ma suna ba da gagarumin gudumawa, saboda idan za a yi tambaya shin a ina 'yan bindiga suke samun man fetur ɗin da suke zuba a babura su ya gudanar ta'addanci, sai fa ga 'yan bindiga sama da babura 100 sun nufi ƙauye guda. Shin a ina suke samun man fetur ɗin da suke zubawa a cikin baburansu? A ina suke samun abinci? A ina suke samun kakin sojoji? Makamai ma wannan mu ajiye shi a gefe. Iya man fetur wannan ba ƙaramin babban abin tambaya ne, babban abin tambaya ba ne da kuma abin zargi ga al'umma. To tabbas dole sai fararen hula sun daina taimakawa ta'addancin 'yan bindiga, musamman ma masu kai musu ƙwayoyi da man fetur da kayan abinci da dai sauran wasu kayan bukatunsu na yau da kullum. Saboda fa a bayanan da muke samu ana sayar da litan mai 1,300 da 'yan kai, amma su kuma 'yan bindiga suna iya sayan litan man fetur lita ɗaya a matsayin 10,000 ko 20,000, wanda mutane suke ta tururuwan ganin ya za su fara su samu hanyar da za su fara kai wa 'yan bindiga man fetur. Kun ga kenan tabbas al'umma suna gagarumin matuƙar taimakawa. Idan aka ce a yau 'yan bindiga sun daina samun man fetur, to dole Daga cikin kaso 100, kusan kaso 40 na ta'addancinsu wallahi dole sai ya ragu. Kai, kusan kaso 60 ma daga cikin ta'addancinsu dole sai ya ragu, saboda duk abin da 'yan bindiga suke yi suna yi ne da man fetur. Da man fetur suke kai hari, da man fetur suke ɗaukan mutane suke shiga da su cikin daji. In aka ce a yau an waye gari 'yan bindiga sun daina samun man fetur daga fararen hulan da suke kai musu man fetur, dole ta'addancin su zai gagarumin raguwa sosai, kuma dole jami'an tsaro za su samu daman cin musu. To amma ina, ana nan ana ta korafe-korafe, 'yan bindiga suna addaban al'umma, alhalin kuma cewa fararen hulan da ake kashe su su ne suke taimaka 'yan bindiga, 'yan bindigan suke kashe 'yan uwansu da kuma tarwatsa garuruwansu. Shin dole fa 'yan arewacin Najeriya sai an gyara, kama daga sama har ƙasa, kowa na da irin nashi matsalolin. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, wasu bayanan sirri da suke fitowa inda mayaƙan kasuwar gwamnati ɗan bindiga Bello Turji Kacalla suna karɓan horaswar manyan sabbin makamai da ya shigo musu a yankin Zamfara da jihar ta Sokoto. Sababbin rahotanni sun bayyana fargabar gami da taɓarɓarewar rashin tsaro a jihar Sokoto wanda ke da alaƙa da kasuwar gwamnati ɗan bindigar nan Turji. An ce a wasu sassan gabashin Sokoto ana zargin cewa mayaƙan da ke biyayya ga fitaccen ɗan bindigar nan wato Bello na gudanar da horon amfani da muggan makamai a wannan yankin. Rahoton da Punch ta samu ya ce an gudanar da horaswar ne a yankunan da suka tashi daga Bingabale Kudu zuwa Bafarawa ta Gabas da Bargaja kusa da iyakar Sokoto da kuma yankin jihar ta Zamfara. A cewar rahoton, mayaƙan da ke da alaƙa na kud da kud da Bello suna gudanar da atisayen irin na soja, wato suna gudanar da atisaye, suna gudanar da horo tamkar irin yadda sojoji suke gudanar da horo gurin amfani da sabbin makaman da aka samu, wanda haka su ma dai kasurguman 'yan bindigan suke gudanar da irin wannan horon saboda sun samu wasu sabbin makamai da suka shigo musu a cikin 'yan kwanakin nan, wanda hakan ne ya sa suke gudanar da atisayen su domin ci gaba da amfani da wannan muggan makaman akan jami'an tsaro da kuma al'umma. Rahoton, wanda mai kula da ƙungiyar Movement for Social Justice and Good Governance a Sokoto, wadda ya kira da suna Basharu Altine, ya fitar, ya yi zargin cewa wasu manyan abokan Turji na cikin shirin. Altine ya ce bayanan sirri da ƙungiyarsa ta samu sun nuna cewa mayaƙan suna samun horo kan yadda ake amfani da manyan makamai da aka shigo da su yankin. Ya ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa mayaƙan na gudanar da atisayen dabarun yaƙi da koyon amfani da sababbin makamai masu ƙarfi da suka samu. Altine ya kuma yi zargin cewa bayanan farko sun nuna an kawo wasu sababbin makamai yankin tare da sababbin mayaƙan da ake zargin suna da alaƙa da ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya. A cewarsa, manufar waɗannan mutane ita ce horar da mayaƙan Turji da kuma ƙarfafa ayyukansu a yankunan kan iyakar Sokoto da kuma yankin jihar ta Zamfara. Altine ya kuma yi zargin cewa bayanan da aka samu daga Binci sun nuna na'urorin hangen dare da ake zargin Turji ya samu suna cikin kayan da aka kai sansanoninsu da kuma wasu tarin manya-manyan makamai. Ya ƙara da cewa bincike ya danganta wasu shugabannin 'yan bindiga biyu, Haru Dole da Ibrahim Chimo, da safarar da sayan waɗannan makamai. Altine ya ce rahotanni sun nuna cewa Haru Dole da Ibrahim Chimo sun taka muhimmiyar rawa wajen isar da makaman zuwa ga kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji, kamar yadda Altine ya wallafa a Facebook. Ya kuma yi zargin cewa ana samun ƙarin haɗin kai tsakanin Chimo da Turji, lamarin da ka iya ƙara tsananta matsalar tsaro a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, domin tabbas fa Chimo ba ƙaramin kasuwar goma ɗan bindiga ba ne wanda ya ƙware a safarar muggan makamai. To a yanzu haka fa dangantaka mai ƙarfi ne ke kulluwa tsakanin Chimo da kuma Turji. Daga ƙarshe Altine ya buƙaci hukumomin tsaro su ƙara sa ido da gudanar da bincike mai zurfi domin tabbatar da gaskiyar wannan bayani tare kuma da ƙara mai da hankali, domin tabbas fa matuƙar idan aka ƙyale jami'an Turji suka ci gaba da atisayen nasu, hakan fa ƙaramin gagarumin gibi da kuma tashin hankali zai haifar a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Sannan kuma haka zalika dai akalla sojoji biyu ne aka kashe sannan wasu da dama suka jikata bayan da wani bam ya fashe a jihar Sokoto. Bam ɗin ya tashi ne da wata motar soja da ke ɗauke da dakarun sojoji zuwa garin Bargaja da ke ƙaramar hukumar Isa a yankin jihar ta Sokoton. Rahoton gidan jaridar Daily Trust ya nuna cewa dakarun sojojin suna kan hanyar su ne ta kai ɗauki bayan samun kiran gaggawa sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai garin a ranar Asabar 20 ga watan Yunin shekara ta 2026. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan bindigan sun faɗa ƙauyen tsakanin ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 3 na dare, inda suka buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa, lamarin da ya tilasta wa mazauna yankin neman ɗaukin jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya.
Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya yi zargin cewa maharan sun dasa bam ɗin ne a kan hanyar Isa zuwa Bargaja kafin isowar dakarun sojojin. Mazaunin yankin ya ce lamarin ya faru ne a wani ɓangare na hanyar da ta haɗa Isa da Bargaja, sannan ya nuna damuwa kan abin da ya siffanta da ƙaruwar amfani da bama-bamai da 'yan bindiga ke a cikin 'yan kwanakin nan, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta kawo labarin. Ya ce, "Mun ga gawarwakin sojoji biyu, amma ba za mu iya cewa ko akwai ƙarin waɗanda suka mutu ba." Wani mazaunin yankin daban wanda ya ce ya ziyarci sansanin sojoji da ke garin Isa domin yi wa dakarun ta'aziyya, ya ce sun yi tafiya ne daga Bargaja don nuna alhini ga sojojin sakamakon faruwar wannan mummunar aika-aika. Ya ce, "Mun yi hayar motoci guda biyu daga garinmu muka tafi Isa domin yi wa sojoji ta'aziyya kan rashin jami'ansu da suka yi wanda 'yan bindiga ne suka yi sanadiyya." Majiyar ta yi zargin cewa sojoji uku ciki har da direba ne suka rasa rayukansu a harin, inda ta ƙara da cewa fashewar ta yi mummunar illa ga ɗaya daga cikin mamatan. Ya ce daga baya aka kwashe gawarwakin jami'an da suka mutu zuwa birnin Sokoto. Tabbas da cikin 'yan kwanakin nan 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara fitar da wasu sabbin salon ayyukan ta'addancinsu, inda ake ganin cewa ba fa iya jami'an tsaro ba ne ya kamata a ce su kawo ƙarshen matsalar tsaro. Tabbas al'ummomi suna da muhimmiyar rawa da za su taka wanda hakan zai iya gagarumin taimakawa ga kai ga kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji da kuma sauran tawagarsa game da sauran 'yan tada ƙayan bayan. Domin fa yanzu a halin da ake ciki 'yan bindiga sun fara haɗa kawunan su guri guda, suna yunƙurin su zama sun dunƙule sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duba da irin yadda suka ga tabbas a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Najeriya ba ƙaramin samun nasarorin kashe dubbanni da kuma kashe ɗaruruwan 'yan bindiga suke yi ba, musamman ma dai a yankin jihar ta Katsina. Domin tabbas a cikin satin nan 'yan bindiga suna karɓar ruwan bama-bamai ne da kuma ruwan wuta kai tsaye daga jami'an tsaro, inda su kuma jami'an tsaro ke ci gaba da samun nasarori daban-daban akan 'yan fashin daji da kuma 'yan bindiga game da kwato tarin shanu da kuma kwato makamai tare da kwato mutanen da 'yan bindiga suka sace tare kuma da kashe tarin 'yan fashin daji masu tarin yawa da ake da sojojin Najeriya ke ci gaba da kashe 'yan bindiga. Tabbas a cikin 'yan satin nan za a iya cewa alhamdulillahi. To amma fa su ma 'yan ta'addan, wato 'yan bindigan, suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin salo, inda kuma al'umma da dama, wasu daga cikin al'umma ke ci gaba da bawa 'yan bindiga gagarumin gudumawa, inda ake ƙara kira ga al'umma su guji bawa haɗa kai da 'yan bindiga, su guji bawa 'yan bindiga bayanan sirri, su guji taimakawa 'yan bindiga, su guji kaiwa 'yan bindiga kayayyakin da suke buƙata domin ba su maƙudan kuɗaɗe, saboda watan wata rana reshe fa zai iya juyewa da mujiya, su ma za su iya faɗa tarkon 'yan bindiga kuma 'yan bindigan su kashe ku. Domin tabbas irin yadda al'umma suke safaran man fetur, magunguna, kayan abinci da dai sauran wasu abubuwa na rayuwar yau da kullum da suke kaiwa mutanen nan a cikin daji, tabbas abin ba ƙaramin ƙara ba wa jami'an tsaro gagarumin matsala yake ba. A yau in aka waye gari aka ce 'yan bindiga sun daina samun man fetur da wasu kayayyakin da suke gudanarwa a daji, dole za su fara fitowa ne da kansu suna yunƙurin tsaya, inda kuma jami'an tsaro za su dinga samun gagarumin nasarori a kansu. Sannan yawan kai hare-hare zai ragu. Ko iya fetur aka daina kai wa 'yan fashin daji, za a iya samun gagarumin nasara a cikin kaso 100, za a iya samun nasara na kaso 60, matuƙar in aka ce a yau an waye gari 'yan fashin daji sun daina samun man fetur.